الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجرين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yawwa, hakika garin Madina gari ne na manzon Allah, garin da ya fi kowane gari daraja da girma da martaba a duk faɗin duniya gaba ɗaya. A wannan gari ne ake da wani fuloti wanda aka yanko shi daga aljanna, aka shimfiɗa shi a aljanna, aka shimfiɗa shi a doron ƙasa, ma'ana a duniya. Kamar yadda aka sani, manzo Allah ya faɗa: "Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna." Tsakanin ɗakina da ainihin mimbari na, to wani dausayi ne daga dausayin aljanna, ma'ana wani fuloti ne aka yanko shi daga aljanna aka sa shi a duniya saboda daraja da alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka 'yan uwa, dukkanin wanda Allah ya azurta shi da wannan guri, muna taya shi murna, muna mashi fatan alkhairi. Haka kuma dukkanin wanda Allah bai azurta su da zuwa wannan guri ba, to muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta su da zuwa wannan gari mai albarka. Haƙiƙa daga yanayin iskar garin da nutsuwar garin da karamcin garin da yanayin mutanen garin, za ka ga cewa lallai gari ne wanda ya bambanta da sauran garuruwa. Zuwa Madina zai ƙara maka ganin girma da darajar manzon Allah. Zai ƙara maka ganin girman Allah Tabaraka wa Ta'ala. Zai ƙara maka ganin irin daraja da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga mutane mabambanta, farare da baƙaƙe. Wani abu da zai baka mamaki shine idan ka taho daga ƙasarku za ka zo Madina, yanayin yadda ake tururuwa zuwa wannan gari, sai ka ɗauka idan ka zo za ka ga mutanen garinku ko mutanen ƙasarku a cike da wannan gari. Amma abin mamaki, idan ka zo sai ka nemi mutanen garinku ka rasa, sai dai jifa-jifa. Idan ka zo sai ka ga kamar ma babu mutanen Afirka da yawa a wannan guri, domin duk inda ka shiga, duk inda ka duba, sai ga farare ne suke gittawa, da Larabawa, da 'yan China, da mutanen Philippines, da mutanen Afghanistan, da mutanen Libya, da mutanen India, da mutanen sauran garuruwa daban-daban na duniya. Wani abu da zai ƙara baka mamaki shine idan kana ganin kanka gajere ne kai, sai ka ga waɗansu mutanen da sun fi ka gajarta. Idan kana ganin kanka dogo, sai ka samu waɗansu mutane da sun fi ka tsawo. Kowane irin nau'in mutane za ka gansu a wannan guri, a wannan gari mai albarka, a wannan gari mai daraja. Wannan ya isa ka gane buwayar manzon Allah. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Hakika wannan aiki, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kaɗai ya zo duniya, addal amana wa ballaga risala wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Ya isar da amana, duk abin da Allah ya aiko shi ya isar. Wannan ya isa ka gane lallai Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ba wasa ba ne. Ya isa ka gane lallai manzon Allah, manzon Allah ne. Lallai Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ne. Ba ka da wata kalma da za ka iya gode wa manzon Allah sai dai ka ci gaba da yi masa salati. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi kashifil ghummati wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah, muna roƙonka wannan guri da muka zo ziyara, Allah, ‘yan uwanmu da suke gida, Allah ka ba su ikon zuwa wannan ziyara ta wannan rauda ta manzon Allah. Muna da makarantu, ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki a wannan makarantu. Duk wanda ya yi karatu a makarantunmu, Allah ka yi mishi albarka, Allah ka yi mishi albarka. Allah ka sa ya zama shiryayye, ka sa ya zama mutumin kirki, Allah ka tsare shi daga dukkanin wani haɗari na zamani. Haka sauran makarantun musulmi, muna roƙon Allah ka sa musu albarka. Allah, muna da iyaye suna da buƙatu, Allah ka biya musu buƙatunsu, ka ƙara musu lafiya. Muna da ‘ya'ya, Allah ka shirya mana su, ka bar su akan siratal mustaqim, ka bar su cikakkun masoya manzon Allah na gaskiya, masu bin tafarkin manzon Allah, masoya bayin Allah, masoya ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna da harkoki da muke yi na harkar nema na yau da gobe, Allah ka sa mana albarka a ciki, Allah ka mana buɗi. Muna roƙon Allah ka ƙara wa annabi daraja, ka ƙara wa sahabban annabi karama.
Sahabban manzon Allah sun yi ƙoƙari, sun yi aiki. Allah ya saka musu alkhairi. Wani abu da zai ƙara baka sha'awa a wannan gari, ni dai tunda na zo ƙuda ban ga ko guda ɗaya ba. Ban ce babu ba, amma ni dai ban gani ba saboda tsafta da nutsuwa ta wannan gari. Sannan wannan gari za ka ji shi a nutse, ko titi ka bi inda motoci suke bi ba za ka ji ƙarar hon ko ka ji ƙaran abubuwa na barkatai ba saboda nutsuwa da Allah ya yi wannan gari, saboda albarkar mai garin shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka muna roƙon Allah ya maimaita mana wannan ziyara mu ta yi duk lokacin da muka so mu ta zuwa, mu dinga kawo waɗanda muka ga dama albarka Annabi. Ya Ubangiji Allah, wannan gari da muka zo muna tawassuli da manzon Allah, Allah imanin mu ka tsare mana shi da imanin ‘ya'yanmu da na almajiranmu da na matanmu da na iyayenmu da na maƙotanmu da na dukkan masoyanmu. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hukmi. Alaihi salatullahi summa salamuhu taqulu lisani dahra la atalajlahi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hukmi. Alaihi salatullahi summa salamuhu ma al-ali was sahbi al-kirami zawin nama. Allah ka ƙara wa Annabi daraja. Sannan wani abu da na ƙara lura da shi shine irin yanda wato musulmi suke dunƙulewa a waje ɗaya a wannan gari mai albarka. Sannan huɗubobin limaman akwai ban sha'awa a ciki. Suna ƙoƙarin karkatar da huɗubobinsu da addu'o'insu akan haɗin kan musulmi. Hakika duk mutumin da yake ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi, to wannan ba ƙaramin mutum ne wanda za a yi Allah wadai da shi ba, sai dai a yi ta addu'a Allah ya shirye shi. Amma hakika wannan gari akwai ƙoƙarin haɗa kan musulmi. Sannan wani ƙarin armashi yadda suke tsayin daka wajen yi wa shugabanninsu addu'a. Saɓanin namu malaman da namu mutanen, mafi yawanci tsakaninmu da shugabanninmu sai la'ana sai tsinuwa, wanda a wannan gari ba haka abin yake ba. Duk huɗubar da za a yi, duk addu'ar da za a yi, sai ka ji an yi wa shugabanni addu'a akan Allah ya shirya da su, ya ɗora su akan daidai, Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata. Kuma alhamdulillahi, a bisa dukkan alamu addu'a tana karɓuwa wadda ake yi musu. Domin za ga shugabannin suna tsaye akan ƙoƙarin wato sauke nauyin talakawansu, kamar yadda talakawa suke ƙoƙarin yin biyayya ga shugabanni. Babu matsalar abinci ko abin sha, wuta, ruwa, abubuwan more rayuwa, komai yana tafiya yadda ya kamata. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق لنا عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.